Bismillahirrahmanirrahim. Amincewar rai, babi na 10. Miƙewa ta yi a fusace ta nuna shi da hannu ta ce, "Don't you dare lie to me. Na san son Hauwa ƙawata kake. Why are you hiding it? Eh, me yasa kake ɓoyewa bayan ka kamu da mugun santa?" Haɗa gidan sama da na ƙasa yayi, ya ɗan dafa kanshi ya ce, "Kin san mene? I don't want your drama this afternoon. I had a long journey. I just want to sleep peacefully. Na Allah ki ƙyale ni. I don't know what you are talking about." Ya juya zai wuce. Yanda abu ke cin zuciyar Ni'ima bata san sanda ta yi ihu ba ta ce, "Namiji munafiki, namiji mara amana, namiji butulu. Aliyu, I know everything. I know about hotunan Hauwa da ke wayana da duk ka sace suna wayanka. Na san kana stalking friend ɗina, kana biye-biyenta, kana mata hotuna without her knowledge. How dare you? Kana ƙaryata cewa son ta kake. Don't be a coward. Kaji, be a man for once, mayaudari kawai." Ni'matullah. Baban Yasir ya kira ta. Idanun shi sun kaɗa sun yi ja ya ce, Yes, I love Hauwa. Ina son ƙawarki. I love your best friend Ni'ima, and so what?" Hannu Ni'ima ta kai ta ɗaura kan bakinta tana kallon shi completely heartbroken. Hawaye masu jarababban zafi na sakowa daga idanunta. Ya ce, "Do you think I am happy with the fact that I have fallen in love with your friend? Kin ɗauka ce tsina ne? Ko kin ɗauka son Hauwa ya tambayi izini na? Why are you insulting me? Calling me names? Me na miki? Ta yaya na yaudare ki? Kin ga na sanar da ita ina son ta ne? Ko kin ga na yi wani abu ne? I love Hauwa, yes, and I also love you. Saboda I don't want to hurt you. Sai sa all these years ban auri Hauwa ba. Ba zan iya hurting ɗinki ba. Na san yadda zaki ji. I know what she is. Yes, I love Hauwa and I also love Ni'ima. Ni ma I don't know me yasa Allah zai ɗora min soyayyan ƙawaye biyu kuma best friends. Na san same reaction kike, maybe na gaya wa Hauwa ina son ta, za ta min more than yours, so just let me be. Ban miki komai ba, ban yaudare ki ba, and ban ce zan auri Hauwa ba, 'cause na san ba za ta yarda ba. But all I know is har na mutu ba zan taɓa daina son Hauwa ba. Son da nake mata ya wuce tunanina. When it comes to Hauwa, ban ma san me nake yi ba. I just want her to always be happy. I want to protect her. I want to always be there for her and make her happy. That's just it." Yayi magana yana komawa wardrobe ya ɗauki kayan da zai sa ya fice daga ɗakin. Ni'ima ta fashe da kuka ba na wasa ba. Gwanin ban tausayi tana zubewa a ƙasan ɗakin. Ni'ima kuka kawai take. Tana ganin tunda aka haife ta bata taɓa feeling wannan kalan zafin da zuciyarta ke mata yau ba. Shekaru da yawa sun yi aure ita da baban Yasir, ba su taɓa samun issues ba kamar wannan babba haka. Ba ta da wani complaint a kan shi. Yau yayi hurting ɗinta ƙwarai. Kalan soyayyar da ta gani a idanun Aliyu ko ita bai taɓa mata shi ba. Duk soyayyar da zai sa ka fara stalking mace kana bibiyan hotunanta har da na kusan tsiraici ma dan kayan bacci ne, ba ƙaramin soyayya ba ne. Soyayya ce ma da kana buƙatan ka ga therapist. He is sickly in love with Hauwa, that's idan akwai word ɗin. Ciwon son Hauwa yake yanzu. Hauwanta baban Yasir zai so? They have been through so much together with Hauwa. Hauwa is her biggest support. Ba za ta taɓa manta sanda Hauwa ta siyo mata form na School of Nursing ta kawo mata ba. Saboda lokacin babanta bai da lafiya, ba ta da kuɗin da za a sai mata form a gida. Haka Hauwa ta dinga ɗinki ta haɗa kuɗin ta siyo mata form 5K ta kawo mata. That day was the happiest day of her life. Hauwa ta raka ta ta je ta yi entrance exam na shiga School of Nursing ɗin. Da ta ci, Hauwa was happier than her ma da ta yi jarabawa. Bayan 2 days aka kira ta zuwa interview, still Hauwa ta bi ta suka je ta jira ta a wajen. Ta yi ta fito suka tafi gida. Daga baya aka saki admission, ta ce an bata admission. Babu kuɗin registration, Hauwa ta dinga ɗinki day and night, ta sai da babban wayanta a lokacin ta sa SIM ɗinta a ƙaramin waya ta kawo mata 30K. Ita ma maman Ni'ima ta sai da sarƙanta da ɗankuna aka haɗa 20K. Daga wajenta aka haɗa mata ta je ta yi registration da 50K. The first ever book da pen da ta yi rubutu da shi a School of Nursing Hauwa ta siya mata su. Hawaye ta share tana tuna rayuwarsu da Hauwa, duk yadda mutumin zai yi tunanin friendship ɗinsu. Ƙawancenta da na Hauwa ya wuce haka saboda ƙawance ne mai asalin amana. Hauwa har da maman Ni'ima take faɗa a kanta, just like yadda take faɗa da baba akan Hauwa, tana jin haushinsa kan Hauwa, haka suke ma junansu wajen iyayensu. They supported each other like better half. Kowaccensu babu ha'inci, babu ƙyashi ko rowa, babu baƙin ciki. They are always happy for each other. Duk da ta yi aure, Hauwa bata taɓa mata baƙin cikin wani abu ba. Da tana da ciki, wallahi ko baban Yasir mai cikin bai kai Hauwa kula da ita ba. Idan tana craving wani abu, Hauwa za ta iya barin aiki ta je ta nemo ta kawo mata. Yanzu haka yaranta su Yasir sun fi son Hauwa kan mahaifiyarta grandma saboda abinci da ƙaunar da ke tsakaninsu. She's just crying bitterly, bata ma san ina za ta saka kanta ba. Kawai sai ta ji ta ma ba ma kanta tausayi, bata ma san inda za ta sa kanta ba. Wannan wani irin intertwined situation ne haka? Wani irin kaddara ne wannan? Ita da Hauwa started friendship ana maganan tun suna around 6 years old, 'cause primary one suka haɗu, yanzu suna 30 years, 20 years plus friendship. Kifa kanta ta yi a kafanta tana shishsheka, ta jiyo shi an buɗe mai gate ya fita, ta san masallaci za shi yau Juma'a.
Har yamma na ranar Friday ɗin nan shiru, ba kiran Ni'ima, which is so unlike her. Duk da su Ramla da ke damunta da labarai, but still bini bini Hauwa na duba wayanta ko Ni'ima ta mata WhatsApp message ko kira ko wani abin, amma shiru. Ta sake kira, but still ba amsa. Dan damunta abin ya fara yi sosai. Bayan sallar Maghrib suna zaune suna cin abinci duka tare har da Hamza. Wayan Ammi hau ringing. Wayan ta kalla ta ga baba ne, hakan yasa ta ɗauki wayan ta fito daga ɗakin dan bata so yaran, especially su Ramla, su san me yasa Hauwa ta zo. Ta wuce ta shiga side ɗin su Hamza. Zama ta yi kan katifar su ta yi dialing number baba. Ringing ɗaya ya ɗaga ya buga mata sallama ya ce, "Ya wajen naku, Ruƙayya?" Ami ta ce, "Alhamdulillah." Ajiyar zuciya baba ya sauke ya ce, "Baban Yasir ya sanar da ni Hauwa na wajen ki, ki ce mata ni ban kore ta ba, ta tattaro ta dawo gidan nan." A natse Ammi ta ce, "Sabida ka ci gaba da tallata ta a masallaci kana neman kai da ita?" Dan shiru baba yayi, sai kuma can ya ce, "Kin ga Ruƙayya, ni ba kina na yi faɗa da ke na yi ba. Tun faɗan mu na farko bayan rasuwar mahaifiyar yarinyar nan kika so tafiya da ita, na ce a'a, kika dinga bala'i da ni. Na san ba ƙaunata kike ba, da akwai yanda zaki yi ma da raba ni zaki yi da yarinyar. Ni duk wannan ba ita ce matsalata ba, kawai dai ki ce mata ta dawo gida kar fushi na ya bi ta." Dan sauke ajiyar zuciya Ami ta yi ta ce, "Yarinyar nan kawai saboda kai ne mahaifinta sai sa muka bar maka. Wallahi na sanar da babbanta, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Aure na Allah ne ba naka ba. Da iyaye ke aurar da yara da tuni kowa yayi. Allah shine komi ke hannunsa. Kai da ya kamata ka gode ma Allah da ya baka irin wannan yarinya, a sai tsalle-tsalle kake." Katse wayan baba yayi dan shi dama da Ami ba sa jituwa. Around 8 na dare Hauwa ta ga Ni'ima na online, ta karanta duka messages ɗinta amma bata kula ta ba. WhatsApp call ta danna mata, but har ya katse bata ɗauka ba. Abin ya bala'in damunta. Voice note ta danna ta ce, "Ni'imi, sorry, please ki daina fushi. Wallahi na san ke ma idan na sanar da ke abin da ya faru ni da baba, you not be happy with abin da yayi. Ban son na tara miki da hankali ko ki hana ni zuwa wajen Ami, shi sa ban sanar da ke ba. Sorry. Ina Yas ina da Min?" Ta aika mata voice note ɗin, ta riƙe wayan tana kallo ganin ya ji, but still ba a saurara ba kuma tana online. Abin ya fara damunta sosai. Ba haka Ni'ima ke fushi da ita ba, sai dai ta masifa, dukansu ba su iya gaba ba, sai dai su yi faɗa a yi zage-zage da baki a shirya. Duk ji ta yi ba daɗi, haka ta sa wayan a gaba tana kallo kusan 20 minutes kuma tana online. Can sai ta sake sauka. Ajiye wayan Hauwa ta yi ta kwanta kan gadon. Ammi tana sauke ajiyan zuciya. Yau Saturday, Baffa mijin Amina gidan tun 10 da ya zo bai bar ta ta huta ba da labarai da surutai don yana mutuwan son Hauwa. Tana yawan tura mai kuɗi akai-akai kamar yadda take ma Ami. Surutun sa yasa ta dan manta da damuwanta, sai dare kuma ta shiga kiran Ni'ima har sai da Ami ta lura ta ce, "Ban ji kin yi waya da Ni'ima ba tun da kika zo. Da tuni ta ce a bani waya ta yi magana da ni. Ni'ima da na sani da sai ta kawo ƙaranki kin shiga hanya da daddare." Dan murmushi ta yi ta ce, "Tana asibiti ne Ami, shift take covering. Chatting muka fi this days." Dan murmushi kawai Ami ta yi bata sake magana ba, ta ce, "Bari na kai ma babban ku shayi," ta fice. Washe gari Sunday around 11 ta fito, su Hamza na sa mata komi a boot. Baffa ya ce, "Hauwa, a yi tuƙi a hankali, kin ji ni?" Murmushi ta ce, "To Baffa. Allah ya kiyaye hanya, dan Allah ban da gudu." Gyaɗa mata kai Hauwa ta yi, su Ramla suka rungume ta ta musu sallama ta fito. Text ta ma Ni'ima ta ce, "Gani na shiga hanya, zan da office gobe." Karfe 2 da wani abu, ana dai neman ƙarfe 3, Hauwa ta shigo Abuja. Hanyar hospital ɗin su Ni'ima ta wuce direct ta shiga, ta yi parking ta kashe mota. Wayan ta ɗauka ta fito, a baya ne a jikinta baki, ta wuce cikin office ɗin Ni'ima. Ta wuce tare da knocking, tana buɗewa wata nurse ce a ciki. Tana ganin Hauwa ta murmushi ta ce, "Wajen Ni'ima kika zo? Ba ku yi waya ba? Ai ba ta nan yau, is her off." A mutunce Hauwa ta ce, "Okay, na gode." Ta juya ta fito motanta ta shiga ta fita daga hospital ɗin. Wallahi she so worried. Rabon da ta magana da Ni'ima tun Friday. Wani irin fushi Ni'ima ke yi da ita. Hanyar gidansu Ni'ima ta yi har zuwa layinsu mai kyau. Gaban gidansu ta tsaya ta yi horn, madaidaicin gida ne mai kyau da babban gate. Leƙowa mai gadin yayi, Hauwa ta ɗan mai murmushi tana jiran ta ga ya buɗe gate, sai ta ga ya buɗe ƙaramin gate da fara'a kan fuskar shi ya ce, "Hajiya, barka da yamma." Gyaɗa mai kai ta yi, "Ya kuke?" Ya ce, "Alhamdulillah." Sai kuma ya tsaya sakaka yana kallon ta. Ta ce, "Buɗe min gate, ko ba sa nan ne?" Ba zai taɓa iya maimaita abin da Ni'ima ta ce mai ba. Hakan yasa da sauri ya ce, "Eh, ba sa nan, tun safe suka fita." Ɗan jim Hauwa ta yi, kamar daga sama suka ji muryar Yasmin ta tsandala ihu tana kuka, "Wayyo kafanta." Da sauri mai gadin ya kalli gate, sai kuma ya juyo ya sauke kanshi ƙasa. Hauwa da ke jiyo muryar yaran ta ce, "Ka ce ba sa nan, ba muryar Mims na ji na kuka ba?" Dan sosa kai yayi da hannu, kanshi na ƙasa ya kasa kallonta ya ce, "Madam ce ta ce mini duk randa na ƙara barin ki kika shiga gidan nan a bakin aiki na, ki yi haƙuri Hajiya." Da sauri da kunya ya juya ya shiga gidan tare da mai da gate ɗin ya rufe. Ta shiru tana wajen, she don't even know what to think.
Her mind just went blank. Wallahi ta kai minti 20 wajen kafin ta ɗan furzar da iska ta ja motan ta bar wurin. Miƙewa da bala'in sauri Hauwa ta yi tana kallon Ni'ima. Yanzu take gane reason na share ta da Ni'ima ta yi. Tana kasa magana sai kallon Ni'ima take da ke kallon ta ita ma idanunta sun kaɗa sun yi ja. Ta ce, "Ki bani amsa, I want to know, zaki auri baban Yasir ko zaki auri Aliyu ko ba zaki taɓa aure ba?" Kai tsaye Hauwa ɗan zafafa ta ce, "Da yanzu a wannan lokacin Allah zai karɓi dukkan ran mazan duniya nan ya rage baban Yasir tal kuma kwal a duniya, ba zan taɓa aurensa ba sai dai na koma ga Allah haka." Ta faɗi da zafi saboda tambayan ya ɓata mata rai, barin ma da ta gane it has something to do with fushin da Ni'ima ke yi. With so much sincerity ta ce, "Ban taɓa ma baban Yasir kallon abin da zan aura ba, sai dai kallon baban ‘ya'ya a gare ni. Mijin ƙawata kuma." Sosai Ni'ima ke kallon ta bata ko kyafta idanu. Hauwa ta ce, "I will never marry your husband, ko da ranki ko ba ranki. Ni'ima, kada ki ƙara min irin magana nan, ba zan taɓa auren mijinki ba." Dan tunzurewa da dariya Ni'ima ta yi kamar mahaukaciya mai ciwo tana kallon Hauwa, sai kuma ta yi shiru cikin wani kalan siga da ita kanta Hauwa bata gane ba. Ta ce, "Ni ma ba zan taɓa so na raba mijina da ke ba." Ta kalli Hauwa sosai ta ce, "Na miki tambayan nan ne kawai saboda na sauke haƙƙinki da haƙƙin Aliyu." Ta sauke ajiyar zuciya kafin ta miƙe ta tsaye ita ma tana kallon Hauwa kamar yadda Hauwa ke tsaye tana kallon ta. Ta ce, "I have few things to say to you, Hauwa." Ta ƙara sauke ajiyar zuciya ta ce, "Mun taso tare, no one knows me better than you. I am always honest with my feelings, kin sani." Ta ɗan shiru sannan ta ce, "Hauwa, ke babban ƙawata ce, haka mijina ma mijina ne. Miji daban yake akan kowa da komi. Thinking of sharing him with you is ma shattering me. Hauwa, ba zan iya baki aron Aliyu ko na kwana ɗaya ba, balle ma ana maganar rayuwa har mutuwa that aure. I can't, I can't, I don't even want to picture you as matar Aliyu, matar mijina." Ta sake yin shiru sannan ta sauke kanta ƙasa kafin can ta ɗago ta kalli Hauwa da ke kallonta looking confused and scared. Ni'ima ta ce, "Ni da ke ba yara ba ne, we are not small teenagers. I don't wanna end up fighting you over man. Ni da ke mun san what's good for us. In har baban Yasir ya yi developing feelings for you, relationship ɗina da ke have to come to an end." Da sauri Hauwa ta kalle ta, ƙirjinta na girgiza, lips ɗinta na rawa, magana ma baya fitowa saboda yadda maganganun Ni'ima ke dukan kunnenta a bazata. Gyaɗa mata kai Ni'ima ta yi ta ce, "Hauwa, stay away from me, ki fita daga rayuwana dan Allah." Bugawa ƙirjin Hauwa ya fara kamar zai fashe, ta ce, "Baki ba ni, Hauwa." Sake buga zuciyar Hauwan ta yi, Ni'ima ta sake cewa, "Kar ki ƙara tako ƙafanki zuwa gidana." Shaking at this point zuciyar Hauwan ya fara. Ni'ima ta sake cewa, "Kada ki ƙara zuwa nema na a asibiti." Hawaye ta fara tsatsafowa daga idanun Hauwa. Ni'ima ta ce, "Delete my number. Ki delete number mijina daga wayanki. Ko da wasa kada ki sake ki kira mijina ko akan menene. Delete my number." Ni'ima ta ce, "Don't ever call me again or WhatsApp me or message me. I'm blocking you anyway." Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "A mutunce nake so mu yi parting ways with dignity and honor like the matured girls we are. Sai sa ma har na kira ki to tell you to your face." Ni'ima ta shiru ta ce, "Allah bai ce dole sai an yi ƙawance har ƙarshen duniya ba. Haɗuwan school ba dangin iya bare na kaka. Ƙawancen mu muka ɗaura ma kanmu, ba wani ya ɗaura mana ba. Mu muka ga za mu iya. Yanzu kuma na ga ba zan iya ba. It's that simple, Hauwa. Da haka stay away from me. It's over." Yanda kalaman Ni'ima ke hitting kan Hauwa kamar ana dukan guduma ana buga mata aka. She's feeling like she's dreaming, this is not real. Ba Ni'ima ke mata wannan maganganun ba. Ni'ima da ke son ta, Ni'ima da ke taya ta kuka idan tana kuka, Ni'ima da ke lallashin ta, Ni'ima da ke kula da ita. Is this Ni'ima ko wata ce ta sake ka face mask ta koma Ni'ima? Best friend ɗinta ita ke cewa su rabu. Jiya Ni'ima ta yi ta sa hannu ta ɗauki jakanta ta ce, "Kin fi kowa sanin yadda nake son Aliyu. Mijina is a no no. Akan Aliyu zan iya ja ma kowa layi." Ta shiru sannan ta ce, "Hauwa, na ja miki layi, ke ma you get out of my life." Ɗaukan jakan ta yi ta juyo ta kalli Hauwa da idanunta suka cika tab da hawaye da basu riga sun zubo ba ta sa ta ce, "Ma'assalam, Hauwa'u." Ta juya ta yi tafiya 1 to 2. Za ta wuce ta fita, Hauwa ta sha gabanta daidai hawayen na zubowa daga idanu ta sa hannu ta goge su da sauri. A sanye ta ce, "Ni'ima." Haɗe rai Ni'ima ta, idanunta sun yi jajir. Haka nan kawai yau for the first time sai ta ji tafin hannun Hauwa ma taushin tsiya kamar na baby. So that means har taushin hannu Hauwa ta fita. Kishi ne ya turnuƙe Ni'ima sosai, sai kawai take ganin so many things da Hauwa ke da shi that are better than hers. Kabar da hannun Hauwa ta yi daga jikinta da sauri don har zafi ta ji kamar Hauwan ta sa mata garwashi a jiki. Ta ce, "Kar ki sake taɓa ni."
Ta bi ta gefenta ta wuce. Tsayuwa Hauwan ta yi kamar gunki, idanunta sun cika da hawaye. Ba za ta iya describing yadda take ji ba. Juyawa ta yi da sauri, gudu gudu ta shiga sauka daga bene. Hawaye na fitowa daga idanunta. Ta yi waje tana kallon Ni'ima da har ta kai parking space. Ta fito wajen, bata damu da manya-manyan motocin da ke wajen ba, dan manyan mutane na zuwa restaurant ɗin sosai. Ni'ima na ƙoƙarin ciro key a handbag ɗinta ta buɗe mota. Hauwa ta zo wajen da gudu ta rungume Ni'ima ta baya. Ta buɗe baki tana ƙoƙarin magana, kawai emotions got her, ta fashe da kuka. She can't describe it, but tana son Ni'ima sosai. Ba wai irin son da ake ma namiji ba, don some people think maza kawai ake so. No, tana ma Ni'ima wani so da ƙauna na jini, don Ni'ima ta taka rawan gani a rayuwanta. Ta ma kasa magana saboda kuka. She's not even thinking of inda suke ko mutane ko jama'an wajen. She's strong, she's hard. Kowa ma ya sani, but akan Ni'ima she's not. Ta ma manta menene ƙwarin gwiwa. Ni'ima na cewa za ta rabu da ita, kusan 30 seconds sai a bayanta ta riƙe tana kuka. Yau kawai kamar Allah na ba ma Ni'ima revolution kan Hauwa, don kawai ji ta komai na jikin Hauwa taushi, kamar ba jikin yar 30 years ba, kamar jikin newborn baby haka ta ji. Juyawa Ni'ima ta yi a fusace ta hankaɗe ta, sai da Hauwa ta flying ta bugu da wani mota da ke wajen na kusa da Ni'ima. Ta ƙara a wahale ta kalli Ni'ima, idanunta sun yi jajir, tana ƙoƙarin tashi daga jikin mota don kamar bayanta ya karya haka ta ji. Ni'ima ta nuna ta da yatsa da zafi sosai kan tone ɗinta ta ce, "Hauwa, ke na tsane ki yanzu, don't you get it? Na riƙe ina ta holding nashi in bana so na gaya miki, but kin nace. I hate you, Hauwa, I hate you. Jikinki da hannunki feels like garwashin wuta a jikina. Kar ki ƙara taɓa ni." Daidai lokacin ta ga key motar ta ciro, ta juya ta buɗe motar za ta shiga. Hauwa ta tashi daga jikin motar da ƙyar, bata damu da ciwon da jikinta ke yi ba, kawai sai ta yi kneeling tare da riƙe rigar Ni'ima. Muryarta na rawa, same thing da jikinta rawa yake. Tana kuka wiwi ta ce, "Ni'ima, I don't know ta yadda zan zo na fara rayuwa ba ke. Ke kaɗai gare ni, rayuwa na ya riga ya saba da ke, ke kaɗai gare ni. Ba ni da kowa da zan yi magana da shi. Ba zan ci amanar ki ba Ni'ima. I'm not ready to let go of our friendship. Best remember our lives. We have come a long way. Don't abandon me. Dan Allah ki ji tausayi na Ni'ima. Kada ki ƙyale ni. You are my special thing. Ni'ima, ki yi haƙuri ki yafe min. Kada ki bar ni. I'm your friend, Ni'ima." Juyowa Ni'ima ta yi a harzuƙe ta ce, "Friendship ɗin banza da wofi, what's friendship? Uban friendship ɗin ke uwar friendship, durin uwan friendship. Tare aka haife mu da ba zan rabu da ke ba, ke ki ƙyale ni, we are not related, dole ne? Better accept that we are not friends anymore. Let it sink in your head, move on. I am moving on too." Ta shige ta fusge riganta za ta shiga mota, wata ki saki tana girgiza ma Ni'ima kai. Hawaye na fitowa daga idanunta sosai, jikinta na rawa. Tana kuka ta ce, "Ni'ima, you are the only person I have. Sisters ina are not close to me, duk na girme su. Ko suna so su zo kusa da ni, Umma ba ta barin su. Ban da uwa. There's no one a rayuwa na ban da ke. You are the reason I'm not lonely, no depressed. Kika bar ni Ni'ima, ya zan yi? Who look after me? Who love me like you? Wa zai min faɗa idan na ji ciwo? Wa zai bani magani? Wa zai kira ni? Ni'ima, I'm sorry." A wakace Ni'ima ta ce, "Au, ba za ki sake ni ba?" Gyaɗa mata kai Hauwa ta yi, ta ma kasa magana saboda kuka. Idanun Ni'ima sun rufe, ta sa kafanta ta shiga tattake hannun Hauwa da takalminta. Ganin ta ki saki yasa ta sa wajen heels na takalminta take hannun Hauwa da ƙarfi. Hakan yasa da sauri Hauwa ta sake ta saboda zafin da hannunta ya mata. Tana kuka ta shiga mota ta da bas ta bar wajen. Ta bi motar da kallo, zuciyarta na wani kalan tsinkewa, tana yarfa hannunta da ke jini. Sosai take yarfa hannunta saboda yadda yake mata zafi, jini na ɗaɗɗaga. Ta kasa motsi daga wajen tana kuka har sai da security guard suka zo wajen. Ɗaya riƙe da bag ɗinta, ɗaya da phone, ya ce, "Ma'am, is everything okay? Your hand is bleeding. We believe this is yours." Ya miƙa mata jakanta da wayanta. Hannunta mai lafiya ta kai ta goge fuskanta tas, but duk da haka idanunta sun yi jazur alamun kuka, sannan ta kai hannun daman ta sa ƙoƙarin miƙewa don bayan ta ciwo yake mata. Da dabara ta iya miƙewa tsaye, but tsabagen yadda bata da ƙarfi kawai ta tafi lu ta baya. Runtse idanunta ta yi gam, kawai ta sadakar ta faɗi. Carab ta ji an tare ta, ta faɗa kan hannun da ta ji ɗaya a waist ɗinta, ɗaya a shoulder ɗinta. Ga ƙamshi mai daɗi da ke ratsa hancinta. Almost 10 seconds sai ba ta motsi ba kuma ba a sake ta ba kafin ta fara buɗe idanunta da har yaji yaji suke mata saboda kuka. Ta sauke danannun idanun nata a cikin na Khalil da ke kallonta. Awkwardly ganin toothpick a bakinsa, tana iya hango ƙirjin shi saboda yadda bai sa botunan gaban shirt ɗinsa ba as usual. Wani irin zabura ta yi ta fita daga jikin shi, cike da tsana ta juya ta karɓi wayan nata da bag ɗin daga hannun security. Za ta wuce, cikin yar iskan voice ya ce, "So you are into girls? I see, no wonder kika tsani maza." Tsayawa ta yi tana kallon gefenta, zuciyarta na mata raɗaɗi. Khalil ya zo gefenta ya kai hannu yana zara toothpick daga bakin shi. Cike da neman tsokana irin na 'yan iskan yara ya kai hannun shi gaban fuskanta yana waving ya ce, "I feel sad she shatter your heart." Ya mata wani ɗan iskan kallo yana ɗan murmushi. Kawai ta Ta wuce da sauri tana share fuskanta don yau bata da ƙarfi. Daga murya Khalil ya ce, "Seeing you like this is so satisfying." Buɗe motar ta yi ta shiga, ta tada motar ta ja da mahaukacin gudu ta bar eatery ɗin. Kuka kawai take, hannunta na mata raɗaɗi har lokacin jini na fita. Ana Magrib a masallaci ta kai gida.